اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Wa barakatuhu. Al'ummatanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 20 ga watan shidda a lissafin watannin Bature, miladiya haihuwar Nabi Isa 2024. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin wannan makaranta mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta ina dai mu sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkamu da wannan lokaci, da fatan an yi sallah lafiya. Ma'aikata wanda suka je aikin hajji, Ubangiji Allah ya karɓa. Wannan aka yi ibadu kala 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 ga sanan, Ubangiji Allah ya karɓa, kowa Allah ya biya mai bukatarsa. A baya za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba da ranar Alhamis. A wani rana, a rana da ta wuce, mun yi karatu akan abin da ya shafi manazil, manziloli da irin addu'o'in da sunayen Allah da suke ɗauke da su da sadakokin da ya kamata a ringa yi. Mun yi guda 14. Yau za mu ƙarasa ragowar, amma fa idan Allah ya ba mu dama cikin yadda Allah. Wayannan manziloli, kamar na faɗa, a cikinsu akwai wanda suke magana akan dafa'i zalla, akwai wanda suke magana akan jalabi zalla, akwai wanda suke magana akan farin jini, akwai wanda suke magana akan kwarjini, akwai wanda suke lalata sihiri, akwai wanda ake aikin alheri da su, akwai wanda ake aikin sharri da su, akwai wanda suke ƙara mutum kwarjini, akwai wanda suke ƙara mutum farin jini, duk a cikin wayannan. Saboda idan kai aiki da su gabaki ɗaya, duk abin da yake jikin manzilar ya zo jikinka. Idan kwarjini ne, yau ranar manzilar kwarjini ce, kai aikin da yake na kwarjini ne, kwarjini zai same ka. Haka idan farin jini ne, farin jini zai same ka. Haka idan wani abu ne, idan tsari ne, idan lalata aikin sharrin makiya ne, duka duk abin da kai Allah da zai same ka a cikin wayannan manzila da izinin Allah. To yau za mu ci gaba kamar ina muka saba. A wancan sati mun tsaya, za mu tashi akan a manzala ta gufuru. Manzila ta gufuru, kamar yadda kowa sani, manzila ce hawa'i, tana da sunan Allah ya Sami'u, ya Sami'u, ya Sami'u, adadinsa 7146, 7146, sunan Allah ya Sami'u. Sannan akwai manzila ta gaba, ita ce manzilar Zabanan. Manzilar Zabanan tana ɗauke da sunan Allah ya Alimu, ya Alimu. Ranar da manzilar Zabanan take aiki, ta sai a karanta sunan Allah ya Alimu 4147. Idan baka saurari karatun ranar da ya wuce ba, ba za ka fahimci me muke faɗa ba. Da haka ka koma ka saurari wancan karatu, sai ka gane abin da muke faɗa cikin yarda Allah. Sannan manzilar Ikilil tana ɗauke da sunan Allah Fallahu Kairun Hibza. Wannan manzila tana ɗauke da abin da tana ɗaya daga cikin manzilolin da suke magana akan kariya, akan tsari, akan sharrin maƙiya. Idan maƙiya sun jefe ka ko kuma jikinka ba daɗi, yana yawan kasala ko menene, insha Allah ranar wannan aikin ka karanta Fallahu Kairun Hibza, ko kuma ka karanta, ko kuma kai wani aiki na abin da ya shafi lalata sihiri ranar da Ikil take aiki. Aikin da ya shafi abin da ya shafi lalata sihiri a ranar da manzilar Ikilil take aiki, ka yi aikin da abin da yake lalata sihiri ko kuma abin da ya shafi dafa'i ranar da Ikilil take aiki, ko kuma karanta wannan sunan Allah ya Hafizu dubu a wato Fallahu Kairun Hibza 1945, insha Allah za a samu kariya. Akwai manzilar Kalba. Kalba ita kuma turabi ce, tana ɗauke da sunan Allah ya Saburu, ya Saburu. Mafi yawanci mutum wannan, idan zuciyarsa mutum tana da yawan saurin ɗaukar kasa zafi, daga an mai abu baya iya haƙura. Mutum ne wanda yake mai mawuyacin hali, ana yawan yi mai aiki, wanda yake mai yawan saurin fushi haka. Duk da wannan ɗabi'a ce, ba za ka iya canza mutum ba, amma idan ya wuce na al'ada, to lallai ana aiki da irin wannan rana da manzila take aiki a wato ainihin ta kalba, insha Allah zuciyarsa, kalbu ma ka ga ma'anar zuciya kenan, zuciyar za ta yi sanyi da izinin Allah. Wannan rana ana aiki, ranar da manzila kalba take aiki, ana aiki da sunan Allah ko kuma irin aikin da yake mutum yana ana so a hana shi wani abu, Ko shaye-shaye mutum ya ƙi daina, ko wani caca, ko wani aiki dai zina ake so mutum ya hana wani abu ya ƙi daina, ranar da kalba take aiki insha Allah ana aiki da wayannan sunayen Allah. Musamman akwai sunan Allah da yake ɗauke ta ya saburu 2629. Mutum sai ya ringa karantawa duk ranar da wannan ta zagayo domin zuciyarsa ta ringa samun nutsuwa, ta ringa samun saiti, ta ringa samun sanyi. Ko kuma in wani aiki so a yi wa aiki, za a yi wa aiki a irin wannan rana ta manzilar kalba kenan. Sannan sai shaula. Shaula ita kuma nari ce, ita kuma tana magana akan kariya ne. Ka zo ka ajiye wani ginshiƙin abu a jikin tauraron ka, kamar tana magana akan kwarjini ne. Eh, tana magana akan kwarjini ne. Ita kuma tana ɗauke da sunan Allah ya ƙaharu 2151, ko kuma wani maganin da yake na kwarjini, ko ka aiki ka karanta wannan sunan Allah ma kaɗai ya isa insha Allahu, ko kuma ka yi aiki da sunan Allah da yake akan abin da ya shafi ko kuma ka yi aiki da wani magani da yake magana amma fa akan kwarjini, ta fi aiki akan kwarjini. Eh, ita ɗin nari ce, tana magana akan kwarjini ne ita. Sannan sai nu'aim, ita kuma rubutu ne ake so a yi, ma'i ce. Ita ma ana so a karanta ya ra'ufu, ko kuma a rubuta ya ra'ufu a tofa, ko kuma a tofa a cikin ruwa, ko kuma a tofa shi a jikin dabino, ya ra'ufu, ya ra'ufu, kamar a samu dabino guda tara, kowane a tofa mai ya ra'ufu, ya ra'ufu, ya ra'ufu, ya ra'ufu. A karanta adadin 8,000 ne da 612. To a raba adadin, a raba kowane dabino a tofa mai abin da aka tofa mai, a dai karanta adadin 8,112 ranar da wannan matsala take aiki a cinye, ko kuma ainihin ko kuma a tofa a ruwa, ko kuma a karanta duk yayi, amma an fi so a tofa a ruwa ko kuma a tofa akan wani abu ya je ciki, in so samu ne ya je ciki insha Allah. Wannan shine wannan ɗinsu. Sannan akwai bulda. Bulda ana karanta sunan Allah ya shakuru, ya shakuru, ya shakuru, ya shakuru. A adadinta 200,600, 2621, 2621. Shi ma haka ake karantawa domin samun biyan buƙata cikin yadda Allah. Akwai wato akwai ainihin akwai wato ainihin shaula, mun ce nari ce. Shaula tana da harafin ƙaumin ruwa ko? Yauwa, ta shaula hawa'i ce, mun ce nari ce, shaula hawa'i ce. Ta in muka je kan manzila ta gaba, ita ce abin da ya shafi sadu zabiha. Sadu zabiha tana ɗauke da ita kuma turabi ce. Wannan manzila turabi ce, tana magana akan mafi yawancin komawa. Mutum ana so a komar da shi wajen aiki, akan karanta, akan yi wani aiki a ranar komawa. Mutum, mace ce take so ta koma wajen mijinta, ko mutum ne yake so ya yi biko, ma'ana dawo da wani abu, komawa, hatana zunufi. Tana ɗauke da sunan Allah ya tawwabu, ma'ana tuba, ka koma wajen Allah ko komawa. Ita tana magana ne akan abin da ya tafi ake so a dawo da shi, dawowa ko komawa, haka take magana akai. Ranar da ita wannan manzila sa'adu zabiya take aiki, ana so ya aiki abin da ya shafi komawa, ko kuma koman aure, ko komawa wajen aiki, ko kuma komawa ga Allah, tuba. To ana karanta sunan Allah ya tawwabu 2164, 2164, sunan Allah ya tawwabu. In kuma akwai wani aikin da za a yi, sai a yi wani aikin da ya shafi komawa wajen aiki, komawa mace ɗakin mijinta, komawa wani gari da ka dawo. Ranar da manzilar shaula take wannan a sadu zabiya take aiki, za ka iya komawa garin da kake kasuwancinka, ko kuma ka je wani gari ne ka dawo kake so ka koma, tafiya ne, ma'ana komawa. Haka wannan lissafin haka yake. Sannan akwai sa'adu bula'a. Sa'adu bula'a ranar da take aiki, ita kuma ana so a karanta alam na sharaha. Ita ana so a karanta alam na sharaha ne kafa 24, alam na sharaha. Sa'adu bula'a rana take aiki, a karanta alam na sharaha, wurdi, a roƙi Allah buƙata insha Allah. Ranar da sa'adu, sannan sai sa'adu sa'ud, sa'adu sa'ud, sa'adu sa'ud. Ita kuma ranar da sa'adu sa'ud take aiki, tunda ita ma ice, ana so a karanta inna ina kalkausar, inna ina kalkausar zuwa fasalli rabbika wanhar, Inna shani aka huwa labtar. Ana so a tofa ta a cikin nono. Farin nono ake so a samu. Ranar da wannan manzila take aiki, ake so a sami farin nono, a samu nono. Ka tanaje hitin ko ka siya a ranar ko kuma ka siya ana gobe, ka dai ajiye sai ranar. A karanta inna ina kalkausar zuwa ƙarshen sura guda 33 ake so a tofa a ciki. Idan an tofa duk ƙafa ɗaya, duk sura ɗaya ka tofa, duk sura ɗaya ka tofa, kana gama sai ka shanye. Kuma wannan adadin na mutum ɗaya ne. Idan mutane da yawa ne, to su ma za a tattofa musu a ba su. Yana magana akan buɗin kasuwanci ne da farin jini. Wannan tana ɗaya daga cikin manzilar take magana akan kamar farin jini in dai ɓangaren aiki ne. Sannan sai Sa'adu uku biya. Sa'adu uku biya tana ɗauke da sunan Allah ya zuljalal wal ikram. Ya zuljalal wal ikram tana ɗauke da wannan sunan Allah 1000 ne da ƙwaya ɗaya, ana so a karanta shi domin samun biyan buƙata cikin yadda Allah. Sannan sai akwai far'u muqaddam. Far'u muqaddam, wannan manzila ita kuma ta ɗauki abin da ya shafi juyar da kau da raddi, ma'ana komar da raddi, juyar da raddi, abin da aka yi maka ka juyar da shi, mummunan abu ka komar da shi ya zama ya tarwatse, ƙwallo da aka bugo maka ka komar da ita, abin da aka zo maka ka doka shi dai ya koma, abin da aka zo maka da shi na mummuna ka mayar da shi. Yawwa, wannan ita ce far'u muqaddam. Ita tana magana akan lalata ko kuma juyar da sharrin makiya. Idan da wannan rana za ta kasance, wannan rana tana tarihi ranar da manzilar far'u muqaddam ta fara ta aiki. Idan ka bi tarihi, ta zo a gurare da dama a baya, a baya, a baya, lokacin sahabbai, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da Annabi zai yi hijira da Makka zuwa Madina, a wannan rana Allah ya bashi waje Allah min baina adihin suddan wa min ƙarfin suddan fa aka shana fa mula bisuruna, ya ɗibi ƙasa ya tofa ya watsa musu, duk sun kama bacci. Ka je ka bi tarihi ranar zaka ga manzilar far'u muqaddam ce take aiki. Wannan babban sirri ne, kamar yadda muke faɗa, ba abu ne da zaka tsaya ka je wajen wani malami ya karanta maka wannan ba, babu wanda zai gaya ma wannan. Ba a ce babu ba, amma ɗan kaɗan ne mutumin da zai karanta maka wannan abubuwan. Ba abu ne da kawai ake shaci faɗi ba, abu ne wanda yake ilimi ne. Yawa, wannan babban sirri ne sosai kuwa. Idan kana so Allah ya ƙara kare ka daga sharrin maƙiya, lalata juyar da sharrinsu, kawai musu da raddi, ka samu ƙasa ranar da manzilar far'u muƙaddam take aiki, ka ɗauki ƙasa, ka tsaya, ka kalli gabas, ka tofa mata waje Allah min baina addinin suddan wa min kalfin suddan fa aga yawan fa mula suna, ka tofa. Tana da wahala, akwai wahala. 41 gabas, in ka gama tofawa haka, ka ɗibi ƙasa, ka karanta 41, sai ka hura, ka hura ta gabas da niyyar Allah maƙiyanka daga nan zuwa bangon duniya na gabas, Allah ka tarwatsa su, Allah ka lalata su, Allah ka rusa su. Sai ka dawo yamma, ka kuma ɗiba ƙasa, ka hura, ko da ɗan kaɗan ce kuma, ba wai sai mai yawa ba. Nan ma ka karanta 41, kudu 41, arewa 41, duk kana hurawa ranar da manzilar far'u muƙaddam take aiki. Wallahi ko mutanen duniya sun haram maka a wannan rana, in dai a wannan rana duk abin da aka yi maka na sihiri sai ya koma wajen wannan iyoshi. Komai hirinsa, ko malami ne nan, ko malami ne ya maka wani aiki, sai ya koma kansa shi malamin. Komai shirinsa, sai dai idan yana da mugun shiri, abin zai fada daji, kaga bishiyoyi suna tsawa ko kuma a ainihin wani abu haka. To wannan shine manzila ta far'u muqaddam, tana da tasiri. In ko baka yi wannan aikin ba, kai aikin juyar da raddi, kau da sharrin makiya, lalata shirin makiya, juyar da sharrin su, a lalata abin da mutum ya yi, a rusa gini, a hargitsa gini, a yi rusau, a menene, a menene, a halakar da kafirai, a juyar da raddin su. Ran da aka Ashabul Kahfi suka zo, Allah a wannan aka sauka da alamtar kafa. Ka je ka bi tarihi duka irin wayannan abubuwa. To wannan suna tarihi duka, Allah yana yin abubuwansa, Allah yana yi so yayi kowace rana, amma kuma Allah bai kowace rana ba, sai ranar da manzila kaza. Duk abu na tarihi, su yaƙin Badar, su halakar da Adawa, Ashabul Kahfi, halakar da Fir'auna, a wane ne, wane ne, wane ne, a haihuwa Annabi Yusuf, Wa faɗawa cikin rijiya, da irin su a wannan mulkin Annabi Suleimana, da kuma abin da ya shafi abubuwa da suka zo na cikin Alkur'ani, a ɗaukakar duk wani annabi da zai ɗaukaka da wani abu na tarihi, da Samudawa, da halakar da Fir'auna, da Adawa, da mutanen Annabi Lutu da aka halakar da su, da wani ka je inda Allah ya sa akwai tarihi, ka bibiyi wannan rana ka buga, za ka ga manziloli ne suke aiki. Allah yana jujjuya su, jujjuya su yake a wannan ranaku. Annabi Musa aka shekara me za a halaka da Fir'auna, Allah ya ce ka bari sai nan tukunna, sai nan gaba tukunna. A ya ce a halakar da Fir'auna da dukiyarsa, ya ce sai aka ce kala kada ujibar da'awatu kuma fastaqima, ku saurara tukunna, ba yanzu ba. To akwai lokuta, ba wai wani abu ne zai sa ba a duka irin wannan. Sa'a saka firu laka rabbi innahu kana bi hafiya. Wani lokaci ne Annabi Ibrahim yake hari. Duk ka je ka bi tarihi, za ka ga lokutan. Annabi Yaquba ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim, zan nema muku gafara Ubangiji. Suka ce ka roƙa mana gafara. Duka da akwai lokuta, ka je ka bi tarihi, za ka ga manziloli ne suke aiki, kuma ba sa kuskure, kuma har yanzu suna aikin. In kaga kayan aikin baka ga daidai ba, jikinka ne da matsala, amma ba ta inda za a yi kai aikin abin da ya shafi manzila ka ga abin ba daidai ba, domin a haka Allah ya shiryo su, a haka suke, ba za su canza ba. Da can ba su canza ba, a kan kama ba za su taɓa canzawa ba. Da haka wannan aikin manzila kenan ya fi kowanne aiki tasiri da ka sani a duk duniyar nan. Duk wani aiki da za ka tari tasiri, in dai ba aikin da ya shafi na ɗali'i ba wanne yake yi ba, shine kawai. Amma in wani aiki ne na ranaku, ba aikin da ya kai aikin manzila wannan. Sannan sai far'u mu'akkar, tana ɗauke da sunan Allah ya Hafizu. Ita ma tana yin defense ne, kariya, tsaro. Ana karanta ya Hafizu a 9188, 9188. Sannan sai a baɗin Luhut, tana magana akan soyayya, farin jini, a tuba ga Allah. Komai ta riga ta haɗa ita, inda aikin alheri ne za a iya a cikin baɗin Luhut. Tuba ga Allah, soyayya ne, farin jini ne, kwarjini ne, jalabi ne, da inda aikin alheri ne za a iya a cikin far'u a baɗin Hut. Tana ɗauke da sunan Allah ya Gafuru, 2687 idan tofa za a yi a cikin ruwa kenan. To da haka wannan abubuwan Allah da haka suke yawa. Sannan kuma akwai wayannan su ne guda 14 wannan su ne cikasan, su ne nan cikaso insha Allah kan tabbas kuwa. Ta da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba a cikin sati mai zuwa cikin yadda Allah. A ci gaba da bibiyon mu a cikin wannan YouTube channel mai suna Siraji Umar TV.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.